Uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Aisha Buhari, ta sake yin gugar zana, ta faɗi suwaye suka ɗora Buhari a mulkin Najeriya.
Wata ta wata.
Aisha Buhari, uwar gidan shugaban ƙasan Muhammadu Buhari, duk da cewa dai a yanzu ta bayyana sunanta a matsayin First Lady, ba baƙuwa ba ce wajen fitowa fili ta bayyana abin da ke ranta dangane da al'amuran gwamnati da masu riƙe da muƙaman siyasa a gwamnatin mijinta ke yi. A wannan karan Aisha Buhari wani faifan bidiyo na fitaccen malamin Islama da ke Kano, Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya, tare da rubuta takaitaccen saƙon gargaɗi akan masu riƙe da muƙami da suke yin aiki da abin da suke faɗa. Da yake kokawa akan halin ƙuruciyar ɓera a wurin shugabannin na Najeriya. A cikin faifan bidiyon, Sheikh Abdallah ya ce shugabanni na sace kuɗin ƙasa a lokacin da ba ma iya zuwa jami'o'i da asibitoci. Da take yaɗa faifan bidiyon a shafinta na dandalin sada zumunta wato Instagram, Aisha Buhari ta rubuta gargaɗin cewa hattara ga masu riƙe da muƙamai. Wallahi Allah ya ɗora mu kan mulki da kuma ƙoƙarin malamai da talakawa, don Allah mu bi shawararsu mu yi wa al'umma adalci. Subhanallah, in ji Aisha Buhari.
Ya fara kafin ya karye Aisha.
Sheikh Abdallah ya ci gaba da cewa ina kira ga shugabanni masu satar kuɗin bayan Allah su gina gidaje da kuɗin mutane, su tafi ƙasashen waje da kuɗin mutane. Akwai dabbanci da rashin hankali. Kowa idan garin Allah ya waye fita yake nema abin da zai ci, amma shi kuma wani ya kwanta akan dukiyarmu yana abin da ya ga dama da ita. Kazalika babban malamin ya koka akan yadda gwamnonin ke yin burus da batun yi wa jama'a aiki har sai an roƙe su. Mutane kusan 200 ne suka mayar da mabambantan ra'ayi tare da musayar yawu akan faifan bidiyon da saƙon da Aisha Buhari ta wallafa.
Ƙwace goruba hannun kuturu ba wuya bane a wajen mata. Allah sarki. Da je mage, da.